Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure, idan kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda za ka samu wata matar auren, za ka ga tana da miji, amma kuma sai ka ga mijinta baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ma matar ta nemi abu a wajen mijin, sai mijin ya hana ta, ya ƙi ya ba ta. Dukkan abin da ta tambaye shi ba zai ba ta ba. Alhali kuma mijin naki ma yana da arziki, yana da wadata, amma kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. To ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijin naki, zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba, insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su masu amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so, kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake mijin naki. Wata macen kuma za ka ga tsakaninta da mijinta yawan samun saɓani ake. Suna yawan yin faɗa, faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ke da shi ku zauna lafiya lafiya, babu wani faɗa, babu wani tashin hankali, sai dai a rayu cikin farin ciki, to ki amfani da wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga tana tare da mijinta lafiya lafiya. Wai idan mijin ya yi amarya, ya ƙara aure, to gabaki ɗaya sai ga hankalinsa ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gida. In har kina so ki mallake mijinki saboda hankalinsa ya dawo gare ki, to ki amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar miji, mujarrabin laƙani ne na mallakar miji, sai dai in mace bai ke shi ba. Amma in dai wai so kike ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, ya riƙa sakar miki hannu, ya buɗe miki bakin aljihu, ya ta miki abubuwa, to ki amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki yi amfani da wannan sirrin domin ke kin mallake mijinki. To da farko dai za ki tanadi tawada, za ki tanadi farar takarda. Bayan kin tanade su, to sai ki tafi jeji. Idan kin je jejin nan, to za ki samu itacen lalle, sai ki karyo shi. Bayan kin karyo shi, bayan kin dawo gida, to sai ki feƙe wannan itacen lallen, sai ya zama alƙalami. Idan kin feƙe shi ya zama alƙalamin nan, To kamar yadda ke ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda amma da itacen lalle. Kamar yadda ke ganin haka za ki yi amma da itacen lalle. Za ki ga an buɗe abubuwa guda biyu. To ke ma za ki buɗe su kamar haka. Za ki saka ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. Bayan kin saka, to sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya, sai ki ajiye ta. To za ki bari sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 dare ne yayi, sai ki tashi, sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala, to sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama, sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar da kika yi, sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Bayan kin ɗaura, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa shaddadna mulkahu da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka min shi. Allah ka janyo hankalinsa kaina, Allah ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so. Kuma duk abin da na tambaye shi, dukkan abin da na nema wajensa, Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba." To kullum za ki yi wuridin wa shaddadna mulkahu ɗin 5,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki raba wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je jikin randa ta ƙasa ki tona rami, sai ki binne ta. In dai kin yanda muka faɗa, za ki sha mamaki da izinin Allah.